Shin ko kun san wani gagarumin tarihi da gasar La Liga ta ƙasar Safaniya ta kafa a wannan lokaci? An ba da katinan gargaɗi, wato yellow card, guda 36 rigis a cikin wasanni biyar kacal. Hakanan an ba da katin kora, wato red card, guda huɗu, kuma mafi ɗaukar hankali daga ciki shine wanda aka ba wa Jude Bellingham, ɗan wasan Real Madrid, wanda aka yi zargin cewa ya zagi alƙalin wasa ne, yayin da shi kuma ya tubure cewa ba shi da fushi da kuma kausasan kalaman da zai iya kallon idanun alƙalin wasa ya gaya masa baƙar magana, ballantana kuma abin ya kai ga zagi. Jimillar katinan gargaɗi da aka bayar a gasar La Liga ta bana sun haura guda 1,136. A yanzu kuma muna mako na 23 zuwa da 24 ne fa kawai. Haka kuma an ba da katinan kora, wato red card, guda 50 rigis babu ƙaƙƙautawa. A gasar Premier League kuwa ana mako na 25, amma an ba da katinan gargaɗi, wato yellow card, guda 1,084, yayin da aka ba da katinan kora, wato red card, sama da guda 19. Wani abun mamaki da ɗaukar hankali shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ta fi samun katinan kora guda huɗu, kuma ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya zira ƙwallo daga bugun kusurwa, wato corner kick. A gasar Serie A ta ƙasar Italiya, wadda ake ganin ita ce gasar da ake gudun ya da ƙanin wani tare da ƙeta mabayyaniya, har ya zuwa yanzu an fi bada katinan gargaɗi ne kawai guda 932. Gasar German Bundesliga kuwa an ba da katinan gargaɗi guda 778. To amma fa a iya cewa ana kukan targaɗe ne na karaya yana ƙoƙarin zuwa, domin kuwa a yanzu Mateu Lahoz yana iya zama shugaban kwamitin dukkanin alƙalan wasanni na gasar La Liga. Mateu Lahoz ɗaya ne daga cikin alƙalan wasa a faɗin duniya da ke da gagarumin tarihi na sauran ba da katin gargaɗi da na kora, kuma irin wannan ɗabi'a tasa ce ma ake ganin ta yi sanadiyar rabuwarsa da aikin alƙalancin wasanni a faɗin duniya. Amma kuna ganin Mateu Lahoz zai iya kasancewa ya kawo sauyi a gasar La Liga da kuma irin ruɗanin da take ciki a wannan lokaci, musamman da duniyar wasanni ta ɗumama ake ta fito da laifuka na zarge-zarge a tsakanin Barcelona da Real Madrid, kowanne yake zargin cewa ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin sarrafawa ko kuma yin amfani da ita kanta hukumar ta La Liga domin kaiwa wani matsayi? Waye kuke tunanin zai iya lashe gasar La Liga a wannan lokaci da a yanzu ake kan wani mataki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take a mataki na ɗaya da maki 51, ita kuma Real Madrid take biye mata da maki 51 ita ma? Atletico Madrid kuwa tana biye musu da maki 50. Hausawa dai kan ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, amma ku wa kuke ganin zai iya lashe gasar La Liga ta bana a cikin waɗancan ƙungiyoyi guda uku? Ku ci gaba da bibiyar ETN Express Television Network.